A taƙaice dai, Allahu wa rasuluhu alam, ta bar office misalin ƙarfe 6. Wato ogansu na office ya je ta a nan Banex Plaza Junction. Ba ita kadai ba, dukansu masu suna ba ne, sai kowa ya kama route na nashi ko nata. Masu zuwa Bari, masu zuwa Gwarinpa, kowa ya kama. Sai ogan nasu ya kama hanya na shi ma. Ogan ne ya zo nan yana gaya mun cewa bai fi 10 minutes ba da ya ajiye Nima, Nima kuma ta sace kiran shi kuma. Tana kiran shi, yaya? Ita ce, ai yanzu ina hannun kidnappers. Yanzu yanzu nan. Ce to ba sun yi magana da su. Aka ba su, suka ce suna neman kaza ko suna neman miliyan da wani abu. Sai ogan nasu bai ce kuma ce to ko dala kada kai kada yi mata komai, kuɗin za a kawo muku yanzu yanzu, kada ku damu, za a kawo muku kuɗin yanzu yanzu. Shi naka ce Nima ya ta turo musu account number nata, aka sa kuɗin, suka anshi kuɗin. Ga inda muka ji. To daga baya kuma ko me ya faru kisan ya zo, wallahu alam, ba mu san wannan ba.
To, ta kwana wurinsu ne ko kuma a ranar duk abin ya faru?
Ina, ai ranar ne abin ya faru. Wannan abun ya faru tsakanin ƙarfe 6:30 zuwa dai ƙarfe 9. So da akwai wanda yake binta da kira da tracking aka ce ko, ya ce zuwa ƙarfe 9 abun ya sai kafe, sai tafiyan baya zuwa kuma.
To amma kamar yadda kake bayani, ina ganin kaman tun da cikin gari ne na Abuja, kana ganin kaman baka ganin kaman ko masu wanda ake kira 'yan one chance ne ko kuwa?
One chance ne ya shiga, ta shiga. A dama mana wancan ta shiga kama kala. Eh, kuma ina jin bayan sun kashe ta, suka zo suka ajiye ta nan Tipper Garage overhead bridge ɗin nan. Ka gane ko? Su kuma polisawan da suke yawo suka same ta, suka sami gawan. Daga nan suka ce kada su bar su a nan, suka kai ta asibiti a je a gwada ko ta rasu ko ba ta rasu ba, ko suma ne kawai ta yi.
Ta kai shekara nawa tana zuwa aiki a cikin gari misali?
Shekara nawa yanzu? Shekara nawa?
Yanzu zai kai shekara 4 zuwa 5 haka.
Yauwa.
Shekara 4 zuwa To, kamar yadda ka ce da farko sun nemi kuɗi miliyan da wani abu.
zuwa 5, eh.
Shin an ba su wannan kuɗin ko kuwa iya wanda ka ce sun kwasa a account ɗinta ne kawai?
An ce an ba su. An ba su akan kala kace.
Shi mai gidanta ɗin a ofis?
Eh, sun bayar aka ce.
To, yanzu misali wani kira za ka yi ga hukumomi don su ɗau, tunda wannan abu na wancan yana faruwa a cikin garin Abuja ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kusan abu ne da ya zama ruwan dare. Wani kira za ka yi ga hukumomin tsaro musamman na 'yan sanda?
Kuma kalla akwai wanda ya zama jiya daga Minna. Suka ce wani shawara zan bayar, na ce shawara zan bayar shine bayan muna da ministoci, muna da minista na Abuja, muna da kuma ainihin wato kwamishinoni ko IG ne. Ai su ne ya kamata su ɗauki wannan abun mataki saboda na gaba. Na san dai nawa dai yanzu ba za ta dawo kuma ba. Sai in suka ɗauki mataki, in sun san yadda za su yi su ɗauki mataki. Eh, kan kalla.
To marigayiya za ta kai shekara nawa kuma tana aure?
28, ba ta aure ba. Auren dai muna jira 2000, I mean 2025 ne da zai shigo ɗin nan insha Allah. Amma mun yi magana da ita ma, ke na yi hasari May 26. In ba ki yi aure ba, da na rasu da nan, kaga da ban shaida auren ki ba. Sai ta ce mu, baba, ai shekarar nan da za a shiga insha Allah karim, ai za a yi bikin insha Allah. Na ce ba ni watan da za a yi, ce a'a, 2025 ne za a yi auren insha Allah.
To in aka ce ka bayyana halin marigayiya a cikin 'ya'yanka, ko ya za ka iya bayyana ta?
A ai ba ma ita kadai ba, alhamdulillah, kan ka duk yayana alhamdulillah, alhamdulillah, duk yayana alhamdulillah. Maza ma dukansu hafizin Qur'ani ne dukansu. Matan dai ba hafizai ba na ma sun karanta Qur'ani. Kuma suna yin ladabi, suna bin dokoki na Allah gwargwado. Ka gane ko? Ka san masa tatin naka ce. Eh, wallahi, na'am.
Sauran jama'a kamar waɗanda suke tafiya cikin gari aiki, wace shawara za ka iya ba su ganin kai ka zama wato kamar abin da ake kira victim?
Ba. To shawara da za ba su, kasan wayannan mutanen suna canza salon tafiyansu ne kullum.
Da aka ce idan ka samu mota ba mata a ciki, kaka shiga saboda one chance ne maybe. Amma yanzu suna sa mata cikin su ai. Sai su sa mata a tsakani. To idan suka sa mata a tsakani, kai kuma mace kuma kana ganin mace dan wanki a cikin mota, ai dole kawai za ka shiga. Wallahi ni shawara dai kawai sai da Allah kiyaye. Shawara dai kawai a dinga zuwa kawai gareji. Gareji inda ake da bus stop. A dinga zuwa kawai ana shiga mota a nan wurin. Dama ni haka nake gaya musu, in za ku tafi ku shiga motan gareji. Ko da na garejin ya fi tsada, ya fi lafiya mutum, ya fi abun nan. Abun da ya faru. Amma ka san in her own case ba Bwari za ta zo ba. Za ta je Jahi ne fa. She has a house in Jahi. A Jahi ne za ta je. Kaga daga in ka duba daga, what do you call it? Daga Banex zuwa Jahi ba nisa. In dai ka san hanya daga Banex zuwa Jahi ba nisa, just a drop ne kawai za ka yi.